Abu na farko da yake sa Allah ya janye hannu a kanka, ya yaye duk wata sitira da rufin asiri da yake maka. Na farko akwai abin da ake kira tatabbu'ul aurat, bibiyan laifukan mutane. Bibiyan laifukan mutane yana sa Allah ya yaye duk wata sitira a kanka. Yasa za mu ji Allah ta'ala yana faɗi cikin Kur'ani, ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ku daina bin diddigin yan uwanku, kuma kar shashi su riƙa yin gulman shashi. Idan kun keɓe ku tattauna lamari akan wane don ku bata shi, ko kuma abubuwan da wane yi na laifi wanda yake tsakanin shi ne da Allah, Allah ya saba mawa ba kai ya saba mawa ba, kana ƙoƙarin sai ka bayyana ma duniya wannan kurakuran. Wannan yana daga cikin abin da in ka sa hannu a ciki, to shi kuma Allah ya sa hannun sai ya tozarta ka. Mu duba wannan gabar da kyau. Tatabbu'ul aurat yana da bayanai kaman haka. Wasu dalili na farko da yake tabbatar da ba daidai ba ne, akwai wani mutum da ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga wasu mutane a wani kango, wani guri, da shi da wata mata suna aikata alfasha. Sai taho ya samu manzo Allah yake gaya masa. Sai manzo Allah ya ce ina ma da ka rufa musu asiri baka zo ka fallasa su ba, da ya fi alkhairi. Wato shi musulunci a koda yaushe, shi yasa Allah yana da suna, yana da wani sifa tashi as-sittir, suna nashi as-sittir, wato mai sitirta bayi. Ba don sitirar da Allah yake mana ba, ba za mu iya zama da juna ba, ko ba haka ba? Babban riga da zaka saka a ganka ka fito, in ba don sitira da Allah ya maka ba, ba wanda zai kalle ka da kima. Shi Allah ya san hikimar da yasa yake sitirta bayansa. Hikimar sitirtawa da yake buƙata a yi ba don kuma sai don saboda waɗanda suka saba masa su tuba ba tare da asirinsu ya tonu ba. Hikimar da yasa ake guje ma buɗe laifukan bayi a duniya shine idan laifin ya buɗu, Allah zai iya yafewa, amma mutane ba za su yafewa. Za a ga mutum Allah ya wa laifi, Allah kuma da kanshi ya ce ya yafe, amma mutane ba za su daina kallonsa da wa da abin ba. Hikimar da yasa kenan ake cewa ku rafa wa junanku asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce man satara musliman, duk wanda ya sitirce musulmi ya rufa masa asiri a nan duniya, to shi kuma Allah zai rufa masa asiri a duniyan kuma da ina da lahira. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Duk wanda kake ƙoƙarin kaga ka kwaye bayansa, to ba fa bayan shi kadai zai kwaye ba, naka ma zai kwaye. Hassan al-Basri rahmatullahi alaihi ya ce na shiga wani ƙauye, wani gari, sai na tadda wasu mutane a garin sun buɗe ƙofar tona ma wasu asiri, sai wasu su ma suka buɗe ƙofar tona musu asiri. Sai na shiga wani gari, sai na ga wasu sun rufe ƙofar rufa ma wasu asiri, su ma sai aka yi shiru akan nasu laifukan. Akwai wani hadisi duk da bai inganta ba, amma malamai suna kawo shi, ko da ba babu inganci, amma lafazin yana da kyau. Shine ya ce la tudhiru shamatata li akhika fayarhamuhu Allah wa yabtalika. Karka yadda ka bayyana abin da za a yi wa abokinka dariya ko ɗan uwanka dariya, sai ka ga abin da kake aibanta shi a kai tuna Allah ya yafe masa, kai kuma sai Allah ya jarabce ka da abin da ya fi nashi. Amma wasu suna ɗaukan wannan babin a wani guri ta wata fuska. Mutane kala-kala ne wanda ake rufawa asiri. Mutumin da ake rufawa asiri shine wanda kasancewa wannan ɗabi'ar ba a sansa da shi ba. To sadda ta bayyana kar ka tona.
Amma wanda yake cutar da mutane, ana ƙoƙarin a gano mai cutarwa, halinsa ne kuma barna yake yi. To sadda a gano shi, wannan yana da kyau a tona masa asiri saboda mutane su guji halinsa, su guji shi, su gane wa yake musu tari. Wannan daban shi kuma. Amma wannan wani ne wanda kai ka san watakila akwai zamiya ta shedan da za su sa ya fada wani abin da ba daidai ba, kuma kai ka san dai a iya irin zaton da kake masa mutumin kirki ne, kawai akwai zamiya na shedan da yake mutum ke iya samu, sai Allah ya sa idan ka ya ga wannan abin. To a nan ne Allah zai jarabci imaninka, a nan ne za a gane kana nufa mutane alheri ne ko sharri. A duk sanda kuma ka yi shiru ka rufa masa asiri, to kai ma akwai sadda irin wannan ko kwatankwacinsa ko mafiyinsa ya faru da kai, kai ma wani zai iya gani sababbin yin rufa ma wani asiri da kai, shi ma zai rufa maka asiri, sai Allah ya hana abin fitowa. Ko da za a fito da shi kuma, to Allah ba zai sa ta yi tasiri ba, saboda yana da wata manufa a kanka. Shi yasa ka duba su tare mutanen da ba su damu da duba laifukan mutane ba, za a ga asirinsu a rufe yake. Amma duk mutanen da suka fiye bin diddigin mutane kan abubuwan da suke aikatawa, to za a ga kuma su ko da yaushe za a ga sai an yi ƙoƙari an kwakulo wani abu an yafa musu, ko dai ta gaskiya ko ta ƙarya. Jama'a, an fahimci abin da kyau? Wanda ita ce abin da ya kamata mu gane. Duk wanda ya riƙe halin tatabbu'ul aurat, an fi buƙatan ka kula da naka laifin ta yadda za ka dage da istighfari, don dukkan nan ba wanda zai ce ai bai da matsala da Allah. Waya a duniya zai ce maka bai da matsala da Allah, bai da wata zunubi da yake tunanin ya kamata ya tuba ya bari tsakanin shi da Allah? Wani dan adam ne a duniya? Wani dan adam ne a duniya? To ashe kenan idan har kowa yana da tashi matsalar, to kowa sai focusing akan me? Akan matsalarsa. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Wani ya taɓa zuwa ya samu mahaifinsa, ya ce na zo masallacin Juma'a sai na ga mutane sun lalace. Sai ce me kaga suna yi? Sai ce na ga ana huduba, wani yana wani abu can daban, ana huduba, wani ya buɗe wayarsa ana huduba, wani ya yi kaza ana huɗu, wato duk wasu abubuwa da bai dace ba duk ya gama irga masu yinsa. Ya je na gaya ma mahaifinsa. Sai mahaifin nasa ya ce to Allah ya kyauta. Sai ce idan Juma'a ta zagayo ka zo zan baka sako. Ya ce to baba. Da Juma'a ta zagayo sai bashi kwai a tire, ya ce kar ka sake wannan kwan ya faɗi ya fashe, ka zagaye masallacin kamar so kaza, ka dawo ka same ni. Kai ta zagayewa, kar ka sake kwan ya faɗi. Sai ce to baba. Ya zo da kwan masallaci yana ta zagayawa, yana ta zagayawa, yana ta, sai ƙwaye haka kamar zai faɗi ya taro, wanda ya kamar zai faɗi ya taro. Da ya gama, Allah ya sa ko ɗaya bai fashe ba, sai ya koma ya samu, ya ce to na gama. Sai ce yanzu ka hango mutanen nan da suka lalace ko baka hango su? Ya ce wallahi ban gansu ba. Ya ce me yasa? Ya ce saboda ina ƙoƙarin kula da kwannan kai ya faɗi. Ya ce to haka ya kamata ka riƙa duba laifukanka. Sanda kake duba naka laifin ba za ka kula da laifin mutane ba, ba ma za ka gano wane yayi kaza, wane yayi kaza ba. Jama'a, kun bayyana abin da kyau? Ya ce haka ya kamata ka riƙa duba naka laifin. A sadda wannan kwan kake kulawa da shi, to ba ma ka gane waye daidai waye bai daidai ba. Yanzu naka matsalar kake kiyayewa. To inda duk za mu zama haka, to za a samu sauƙi, za a samu sauƙi. Shi yasa Allah da ka gansa ma'abuci rahama ne da gafara. Shi yasa Allah ya bambanta da bayinsa, wato nisan ya kai nisa ta mu'amalar Allah da bayinsa. Idan da a ce Allah da muke bautawa ɗan adam ne, da mun shiga uku. Ta amma bambancin mu'amalarsa da bawansa ya sha bamban da kuma yadda mu muke mu'amala a matsayinmu na bayi yan uwan juna. Ka duba matsalar zina, yadda Allah ya tattauna ta. In na baka aiki na ce ka je ka nemo min a zamanin manzo Allah, ai wannan aya da Allah ya saukar Azzaniyatu fa azzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. A zamanin Annabi ta sauka, Annabi aka saukarwa, kuma sahabbai ta sauka a gaban su. Duk mazinacin da aka kama da mazinaci a musu bulala nawa? Na baka aiki ka nemo mu mazinaci da aka kama a zamanin manzo Allah. Wato babu. Aka ce kuma idan ka je, kafin a musu bulalan a nemo shaidu nawa? Shaidu guda huɗu. Sannan hukuncin zai tabbata a kansu. Sannan shaidu guda hudun duka kowa ya zo ya ga suna zinan turmi da wa taɓarya. Wato yana nufin ko da ka shiga ka ganta tsirara, shi tsirara, in ba zinan suke baka da hujja. Kuma duka shaidun sai sun tabbatar da sun gani guda hudun. To wanda yana da wahala, kai ka gani kuma su tsaya, wani ma ya zo sa gani kuma su tsaya, zai yi. Kaga ashe ka'iban ma da Allah ya kawo, in ka duba, Allah ba ma so yake a kama ba, saboda ka'ida tana da wahalar cikawa. An ce kai ka gani, sannan shaidu na ɗaya, na shaida na ɗaya shi ma ya zo gani kamar yadda gani, shaida na biyu ya zo ya gani kamar yadda gani, shaida na uku, shaida na huɗu. Wannan ka'idar zai wahala a iya cika ta, dan kafin ka nemi ma shaidun iya sun gama ma sun tashi, kuma su sun ga ka gansu, za su tsaya su jiran ka ne ka je ka ɗauko shaida. Kaga in ka gani wannan kai kaɗai ne a imanin ka, kai kaɗai ka yarda da imanin ka, kai kaɗai wannan ta shafa, sauran ai ba su gani ba. Da haka yanzu in ka ce sun yi zina, aka ce ka kawo shaidun nan guda wadda babu, to kai kuma bulala 80 ta tabbata a kanka. Fajliduhum 80 jalda kenan. Kun gane karatun? Zamanin nan mutane da kansu suke zuwa su kawo kansu ce, ya Rasulullah, mun yi zina, kafin a kama su. Wallahi akwai wanda ya zo ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, na yi zina. Annabi ya ce ku shinshina shi, yana warin giya. Aka shinshina shi, aka ce baya warin giya. Wato annabi yana tunanin ko dai hankalin shi ba ɗaya ba. Da aka zo aka tabbatar da ba mahaukaci ba ne, kuma hankalin shi lafiya lau. To dama hukuncin wanda ya zina kuma yana da aure jifa ne ko? Sai annabi ya ce aje a jefe shi a mishi hukuncin Allah. Sai aka tafi aka je aka fara jefe shi, jini na zuba. To da ya ji duwatsu sun yawa, zafi ya yawa, kawai da ya samu ya kubce sai ya gudu. Da ya gudu sai suka bi shi, suka kamo, suka karasa shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da suka dawo suka ce, ya Rasulullahi, mutumin gaba da ya ji ruwan duwatsu gudu yayi. Annabi ya ce sai kuka yi yaya? Suka ce sai muka bi shi muka karasa shi. Annabi ya ce da kun bar shi da yafi. Wato gudun da ya yi din yayi daidai. In ya je tuba, Allah zai karɓi tuban. Wata mata ta samu zala ta ce ta yi zina. Annabi ya ce ki je ki haife cikin, domin ta ɗauki ciki a zinan. Annabi ya ce ta yi ta haihu. Ta tafi ta yi renon ciki har ta haihu, ta zo da jaririya hannunta. Annabi ya ce ki je har sai yaron ya yi wayo, ya fara cin abinci. Ta koma ta ci gaba da renon yaron har ya yi wayo, ya ci abinci. Sannan annabi ya ce a jefe ta. Malaman fiqh, malaman da suka fahimci fiqhun hadisin nan suka ce me hikimar da annabi ya ce ta je ta dawo, ta je ta dawo? Wato hikima ce ta inda za ta tafi kawai ba tare da ta dawo ba, ta yi ta tuba, Allah zai karɓi tuban, ba komai a kanta. Ba ma shi annabi ai ba zai iya shiga hukuncin Allah ba ya ce ta gudu, amma in ita ta gudu da kanta ba komai. Jama'a, kun bayyana abin da kyau? Ashe kaga shi musulunci ba ma so yake ma ya riƙa ma samun mutane yana musu hukunci ba. Za ga duk ƙofar da ake bari ƙofa ce ta kai ka gyara, ba ƙofa ba ne ta a kama ka a more ka, ƙofa ce ta a jikanka, a ji tausayinka. Saboda kullum musulunci lallaba mutane yake. Shi yasa aka kawo ka'idar da zai wahala ka iya cika ta wajen kama mazinaci, sai in shi da kanshi ne zo ya bayyana. To amma abin yake, wannan ka'ida kaga tana da wahala. Wannan ita ce matsala ta farko in ka shige ta wajen bibiyan bin diddigin mutane. Wannan Allah ta'ala zai kunyata ka ko da a cikin gidanka ne, zai tozarta ka. Akwai mutanen da ina rantse muku da Allah suna da laifi tsakaninsu da Allah da ya kamata Allah ya kunyata su, amma sai Allah ya ki kunyata su. Saboda me? Saboda rufa wasu da suke asiri. Allah sai ya ki kunyata su. Sun kai babin da Allah ya kamata ya tozarta su, amma Allah ba zai tozarta su saboda wani me Ba sa ƙoƙarin su ga sun, saboda ya fahimci shi ma laifin da wani yake, shi ma fa yana wata makamancin sa. Akwai wanda za ga saboda bala'i na ma tsaurin ido, laifin ma da yake yi wa Allah ya fi laifin da kai kake wa Allah, amma da kanshi za a zo man ana hukunta kai zo ya tsaya kai. Wannan tsaurin ido da adam ke. Idan ka ga mutane a majalisa sun zauna suna zagin wani, su ɗin da suke zagin wani mala'iku ne su? Eh? Ai ba mala'iku ba ne su, su ma suna da nasuwa laifin. To kowa ya duba nashi mana ya gyara. In ba za ka yi kiran wani kamar yadda zai gyara ba, me yasa za ku zauna a majalisa kuna tattauna matsalar wasu mutane? Kowa ya duba nashi mana, kai ma naka kana da matsala da tafi nashi ma. Wannan yana daga cikin abu mai da ya kamata mu duba. Abu na biyu da Allah zai iya zara hannu a kanka shine zunubul khalawat. Allah ta'ala ka tsare mu. Me zunubul khalawat? Shine keɓe kanka da wasu laifuka kuma da Allah bai sa an gano asirinka ya tono ba, to kai kuma ka doge a kansu. Allah yana ta rufa maka asiri, ya rufa maka yau, ya rufa maka gobe, ya rufa maka jibi, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, shekara huɗu, har yanzu ba wanda ya gano ka, kuma baka gane cewa ya kamata ka daina ba. Wurin da Allah ya tashi diran miki akan ka, za ka gane baka da wani zunubul khalawat. Yakan sa Allah ya zara hannu a kanka. Ni da kai da kai da ita da waye da waye, dukkaninmu mun sani akwai laifukan da muke yi wa Allah wanda tun da Allah ya halicce mu bai taɓa fito da ita fili ba. Bai taɓa fito da ita fili ba. Ya suturce mu. Me hikimar da ya sake suturce mu? Allah baya so ya kama mu ya tozarta mu, so ka tuba. To yanzu in ka tuba ba ma tare da an sani ba, wa ma zai gano kayi? Allah ba zai bayyana ba, kuma ka tuba ya yafe maka. Kaga ba kes a duniya, ba kes a lahira. To kai kuma sai ka ji tsoron Allah, abin da ba a gano ba ɗin nan kafin a kai ga ganowa ka tuba ga gaban. Shine zunubul khala. In baka daina ba sai Allah ya zara hannu a kanka. In ya zara hannu a kanka shikenan, duk wani abu bala'i da masifa sai ya fada kanka. Wannan shine abu na nawa? Abu na biyu da ya kamata mutane su gane. Abu na uku, adamul iltifat ila al-isharat allati yursiluhu Allah ilaik. Barin waiwaye da isharorin da Allah yake turo maka. Kana rayuwa akwai abubuwa da kana ganin su kai kashin ishara ce daga Allah sakamakon laifukanka, amma ka kasa ganewa. Ana ta maka ishara, ana ta maka signal, ka kiyaye fa Allah ya kusa kama ka, ka kiyaye, sai ka gaba ɗaya ma ka kasa ganewa. Ka san babu matsala mafi girma sama da Allah yana ƙoƙarin kama ka, ka gane a ce baka gano ma Allah kama ka zai ba. Allah ya ga dama sai jiwo maka rashin lafiya, ishara ce. Allah ya ga dama sai jiwo maka wani iftila'in, ishara ce. Yanzu nan in bala'i ya fada mana, madadin magana cewa akwai laifukan da muke ba Allah, zai fara tunanin wa ya turo mana bala'i. A da yadda aka yi akwai wanda ya sa mana hannu. Wa ya sa maka hannun banda kai ka sa maka kanka hannu? Kai ka sa maka kanka hannu. A wanda ya sa maka hannu, kai ka sa maka kanka hannu. Saddan fasifa ta samu sahabbai cewa suka yi anna haza, daga ina wani? Allah ce bal huwa min inda anfusikum, daga kawunan ku ne. Da kan kuka samu makanku wannan masifa, da kan ku tsokalo ta. Ishara Allah zai riƙa tura maka, ya jarabce ka ta nan, ya jarabce. To mai imani ne. Ɗaya daga cikin magabata ce, ni fa in na saba ma Allah ina ganewa in Allah yana so ya kama ni. Yace ina ganewa. Yace in dai na saba ma Allah to sai na ga canji a mu'amala ta da matata, domin zan mata umarni ta ki min biyayya. Sai in gano cewa wala akwai zanubin da na ma Allah ne ma kin wa Allah biyayya ne, ita ma ta ki min biyayya, sawa'un bi sawa. Akwai wanda ke gano haka? Kai ba gane ishara ba ce? Matarka tana maka biyayya, rana ɗaya ta ce wallahi baka isa ba. Ai sai ka gano cewa to billahi lazi akwai matsala. Rana ɗaya ta ce wallahi baka isa ba. A ce matarka ba ta taɓa ɗaga maka murya ba. A ce rana ɗaya ga ta ɗaga maka murya. Ka gano inda matsalar take. Wani lokaci billahi lazi akwai wani alaƙa da Allah da kake da shi da Allah da ya lalace, ka dawo ka gyara. Kun bai ji abin da kyau?
Ishara. Innamal ishara, innamal labibu bil isharati yafham. Al isharatu takfi labib. Ishara ta ishi mai hankali, domin shi mai hankali yana ganewa ne da ishara. Don ko gidan wani kake zuwa, in bai san ka zo, warar da ka zo kaga ya canza maka fuska, bai ci maka komai ba. Ka saba zuwa idan ka zo gidansa ya shimfida tabarma ya ce sanda zuwa ga ruwa, wata rana ka zo kaga bai ce ma sanda zuwa ba, bai sakan maka fuska ba, me yake nufi? Shike na sai ka kasa ganewa cewa ba wani matsala. A ya kamata ga to shi ma Allah haka yake mu'amala da bayansa. Ai akwai ran da za a ga matsala ta faru a rayuwarka, ka daina wani tunanin cewa wani ya turo maka, wala daga kanka ne. Gaje ka duba wani wasu ayyuka da haka, akwai wata alaka da Allah da kake da shi da Allah da ya lalace. Ibn Umar yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi kama zuwa muku hisabi. Wannan hisabin kullum ya kamata ka raba ka raka kanka. Jama'a kun bayyana abin da kyau? Wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Abu na nawa na faɗa ne? Na biyu kenan?
A yanzu dai ko biyar ma.
Eh? Abu na nawa? Na uku kenan? Tatabbur aurat, zunubul khalawat. Shine ai na uku kenan za a je. Shine na uku za a je. Zuwa na uku shi kuma shine ba da labarin wani zunubi da kai wanda ba wanda ya sani, kai kuma ka zo kana gaya mutane. Wallahi in kai haka Allah sai ya tozarta ka, sai Allah ya taka ka. Ba ko Allah ya rafa maka asiri, ba wanda ya san kayi, amma saboda tsaurin ido irin naka ka zo kana gaya mutane. Wani zunubin ma Allah ko shawara ka nema, shawaran ka tsakaninka da Allah, kai shawara da Allah kawai. Dan wani yana sani shi kuma ran da kuka yi rigima sai ya fasa. Ba a zuwa a sa'a ma Allah ka zo gaya mutane. Wataƙila sai in baka san hukuncin da zaka samu, wanda sai ka samu wani malami, shi ma malamin da ba gulma gare shi ba, tunda yanzu malaman ma sun zama magulmata. Ka samu malamin da ba magulmaci ba, ka je ka same shi ka ce a shiga ta malam, akwai wasu laifi da na ma Allah shine ban san hukuncin shi ba. In ma kana gudun haka ma kar ka ce kai ne, saboda gudun magulmatan ko sai ka ce wani ne yayi wani zunubi shine ya turo ni wajen ka in tambaya, ka huta shikenan. Amma ina mai tabbatar maka akwai malamin da wallahi sai ya yada ka. Malami ne amma ka zo ka ba shi amanar fatawa gare shi, madadin ya rafa Allah sai ya yada ka. Sai ce ai wane kaza kaza, ko da bai faɗa wajen karatu ba zai zo ya samu mutane cewa da ba kun ga mun keɓe da zuba to wallahi ya zo ya gaya min wani zunubi ne da ya aikata shine duka na yi mamaki. To na ruwanka? Fatawa ya nema, me yasa zaka masa haka? Bai gaya ma matarsa ba, bai gaya ma babansa ba, bai gaya ma kowa ba, yanzu ya same shi ya gaya maka, amana ce baka. Ko uwa ka ubanka za ku yi da shi, kar ka yadda ka fito da wannan laifin, kai shiru a kansa. An ce fa amanan magana da kake ganin tana da hatsari. Ko tattaunawa da kake da mutum sai haka, da ya ga wani ya zo sai sori sai haka, to wannan magana ta zama amana. Kar ka sake ka fitar da ita, ko da bai ce maka amana ba ne. Hakan da yayi ya nuna baya so kowa ya yi. Amma yanzu saboda bala'i na mutane da kwadin din magana ka suke ta waya. Za ka kira mutum kuna tattauna matsala ta kaza, ko ma kila rikici ne tsakaninka da wani yake so kake neman mafita, wai kawai sai danna recording. Me yasa zaka danna mu recording? Cin amana ce ta ƙarshe. Wannan ita ce musibar da muke fama da shi yanzu. Musibar da muke fama da shi yanzu kenan. Shi yasa yanzu rayuwar nan ba a da sirri mala, babu sirri. Sirri in ya wuce tsakanin kai da mahalicinka to an gama. Amma kana magana kawai sai a danna recording. Baka sani ba sai bayan shekara 5 wata matsala ta taso ko sai duka ji magana tana yawo. To ya aka yi ma tukunna magana ta fita? Jama'a kun ji abin da kyau? Cin amana ce. Da yake ƙasar Najeriya ba mu da doka ne, ba mu aiki da doka, shine yasa kowa ke abin da ya ga dama. Amma wanda ya maka haka kana daman ka kai shi kotu. A ci a mai tara mai yawa, gobe zai sake ba. Amma mu komai yanzu na Najeriya komai Allah ya isa ne. Da abin da ya kamata kai Allah ya isa, da abin da bai kamata kai Allah ya isa, duk Allah ya isa ake. Akwai abin da kai ka san wala ko a musulunci ba Allah ya isa ake yin shi ba. Ba Allah ya isa ake ba. Akwai abin da kana kallon sa in kai Allah ya isa wallahi an ci bulus, kuma za a ci gaba da taka ka. Amma in ka ɗau mataki to zai hana ma a ma wani gaba ba ma kai ba.
Amma mu komai sai mu ce Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Barin ba a ce malami, sai a ce malamai magada annabawa. Ka daina ba da labarin laifin da ka yi. In kai laifi ka gane ka yi kuskure, to ka bari tsakaninka da Allah. Allahn da bai fito da shi ba ka fito da shi, to ya nuna Allah bai maganinta ba kenan. To wasu daga cikin masifar su, Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli, sai ce me? Illa man zulim. Allah baya ƙaunar irin wannan. Allah yana iya yafe ma kowa, amma ba zai yafe maka ba. Kai da ka fito da laifin ka bayyana kayi, wani ma saboda isa ko kuma ya nuna ya waye ya bayyana yayi, to shikenan. To irin wayannan mutanen Allah baya yafe musu. Dan me zaka fito da laifin da kai ka bayyana ta a duniya? Dan me zaka fito da ita? Bala akwai hisabi ranar kiyama. Dan me zaka fito da wannan laifin ka bayyana ta a duniya? Allah ya rafa maka asiri, ya sitirta ka. Ka zo duniya kana faɗan cewa ai kayi kaza, kayi zina da wacce, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Wani irin mutum ne kai? Wannan ita ce ɗabi'ar mutanen maya. To kaga irin wannan mutumin da ya fito da laifinsa fili yana bayyana, to irin su muke dirammawa. Shine sai ka ji wasu suna cewa kana bin diddigin mutane. Mutumin da ya fito da ita waje, to ai ba diddigi kake bi nashi. Ku bambance wancan na farkon da wannan. Wancan bai fito ba kake fito da shi. Kun fahimta? Wannan kan ya riga ya fito da ita mai har da awa yake yi. To dan na zo na ɗauko na mai kaca-kaca, karkace na bi diddigin sa, ba bin diddigi ba ne. A'a, ya kambar nasa ake yi. Ku bambance, saboda wasu ba sa bambance tsakanin wancan da wannan. In wani ya fito da wata ɓanna, kila wani malami ne ya yi fatawa ya yaɗa ta a shafinsa, sai ka ɗauko fatawar ka warware ta, kace ƙarya yake, ba haka ba ne. Saboda ya ce ai ka zo ka bi diddigin shi. Kai me yasa kake bibiyan laifukan mutane? Ba bibiyan laifuka ba ne, barna ce ake yada kake warware ta. Haka Allah ma yake so. To wasu ba sa gane da yake su mutane kowa ya naɗa kanshi a matsayin malami yanzu. Shi lamarin addinin nan kowa yana da ta cewa wai da wanda ya je islamiya da wanda bai je islamiya ba, wanda ko zama a gaban malamai bai taɓa sa littafi ya zauna ba, kana magana sai ce ba haka ba ne, ko kuma ya hukunta kai ce ai kazan da kake yi addini bai yarda da shi ba, ko ina ya karanta, wallahi ala. Jama'a kun bai ji abin da kyau? Ba daidai ba ne. To duk wanda ya fito da wata laifi ya bayyana a duniya, to kar ya sa ran za mu rufa masa asiri saboda ya gama tona ma kansa asiri. Da haka tun da ka fito da ita ka bayyana, kuma kana da'awar abin da kake wayewa ne, ko kana da'awar abin da kake daidai ne, to wallahi ko shakka babu kar ka yi mamaki irin diran mikiya da za mu yi a kanka. Domin kuwa kana nema ne ka yada wata fasadi da barna cikin al'umma. Kana ma da'awa? Kana ma da'awa? Da'awar ta kake yi, da'awar fatawa kake yi, da'awar banda kake yi, kana yadawa a duniya. To duk abin da ya bayyana a fili wani ya fito da ita yana ƙoƙarin yin da'awa akan ta, wajibi ne yadda ya fito da ita a mayan mai da martani a yadda ya fito da ita. In ko ya sirranta ba a sani ba, kuma sai labari ya zo maka ba abin bai fita ba, to nan kaga baka da daman ka ce zaka fito da shi, je ka ka same shi ku tattauna ka mai nasiha. Wannan haka ake, haka tsarin musulunci yake. Sai sa mutane su yi karatu. Duk abin da kaga wani malami ya zauna, zama fa irin wannan kujeran ba zama ba ne a irin kujeran yin aski, ko kuma zama a kujeran sayar da provision, ko zama a kujeran koyi majalisa. A'a, duk wanda kaga ya zo ya zauna a kujeran da yana ce maka Allah ya ce ya faɗa, to ka kaddara cewa ko ba komai ya san wani abu, ko ba komai ya san wani abu. To salam, lokaci ya yi ko? To saboda haka jama'a, na nawa na kawo ne? Na nawa na kawo? To an ce lokaci yayi, sai a biyo bashi ko?
Shi wanda ya zo ya faɗa malami wani laifi tsakanin sarki da malami. To malami yana da dama ya yi wa'azi akan laifin ba tare da ya
Yawwa, to su kuma mutane ba sa bambance wani abu. Kun fahimta? Na gode da yawan tambaya. Domin akwai mutumin da zai zo ya faɗa maka wasu laifuka wata yana da alaka da shi. Kai kuma sai ka zo kana jawabin irin wannan nan don mutane su gyara ba tare da ka kira sunan shi ba. Ba aibanta shi ba ne tunda ba a san kowa ya ba, baka kira suna ba. Shi din in ya ji kar ya tsargu tunda ba a kira suna ba. Kar ya ɗauka cewa ka zo ne kana faɗin wa. Tunda har aka ce yanzu misali wani ya zo ce a shiga ta malam da Allah wallahi Yau ne muka samu matsala da matana, ta sake ta saki uku, wallahi saboda laifi kaza da kai, kaza da kaza da ta yi, kaza da kaza. Sai ka zo kawai ka dan karatu, sai ka ce to jama'a a ji tsoron Allah, mata ku ji tsoron Allah. Haka ma wani jiya zai same ni ya ce ba tashi ta mishi kaza da kaza. Irin wannan halayyar ne ba ma so mata suke. Wannan ba laifi ba ne tunda baka kira sunan shi ba. Ɗabi'a ce wanda ka faɗa kai misali wanda mutane in ba kana misali ba ba sa ganewa. To wani an kai haka sai ce wai malam na yaɗa na a wajen karatu. To ina ka ji wa ma san kai? Kun fahimta? Ba wanda ya san kai, ba wanda ya san kai, kaka damu. Kawai misali aka yi da abin saboda mutane su ɗauki su ɗau darasi su gyara, ba a kira sunanka ba, kar ka wani damu. Misali ce manzo Allah ma yakan irin wannan misala wajen karatunsa. Allah ta'ala ya samu dace muna tawfiki. Muna da ƙara sanar da jama'a an dawo karatu da ake na sharhu sunna satin da ya wuce, da haka wanda suka saba zuwa suna ji, akwai wanda ba su sani ba, to daga yau an dawo insha Allah, yau ma za a ci gaba. Allah ya mara tawfiki. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muke kuskure Allah ya fanda ku baki da. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.